بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى أهله وأصحابه وأزواجه وذرياته ومن تمسك بسنته أو اهتدى بهديه إلى يوم الجزاء. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدى محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. Muna jaddada godiyarmu ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya kaddari rayuwarmu da numfashinmu muka sake shaida wannan yini mai albarka na Juma'a, sayyidul ayyam. Ubangiji subhanahu wa ta'ala cikin rahamarsa da tausayinsa da baiwarsa ya ba mu lafiya kuma muka fara haɗuwa a wannan masallaci mai tarin albarka, ɗaya daga cikin masallatan Juma'a, don gabatar da wannan ibada mai girma mai muhimmanci, sallar Juma'a. Ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sada mu da dukkan alkhairai da suke cikin wannan yini mai albarka na Juma'a, da a kyawawan ayyukanmu da addu'o'inmu da ibadojinmu, ya tabbatar da mu cikin bayan shi na gari. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, majinyatan mu waɗanda suke kwance gidaje da asibitoci ba su da lafiya, Allah ta'ala ne ke roƙo ya ba su lafiya. Masu lafiya kuma Allah ya ƙara musu lafiya. ‘Yan uwan musulmi da suka kwanta dama suke cikin ni'imar Allah a kaburburan su, muna roƙonka ya Allah ka ƙara musu. Waɗanda suke cikin jarabawa da horonka, Allah ka yafe musu, ka rangwanta musu. Mu da muke da sauran numfashi, in rayuwar mu ta zo ƙarshe, Allah ka ba mu ikon cikawa da imani. Muna addu'a da ta'aziyya na rashi da muka yi na ɗaya daga cikin manya-manyan malamanmu, shugabanninmu, jagororinmu, a Sheikh Usman Saleh, wanda Allah ya karɓi rayuwarsa rana ita yau mako guda kenan, bayan jinya da ya yi, aka gabatar da yi masa sallah da janaza a masallacin 'yar kasuwa, shi ne masallacin Dabilu da ke tsakiyar garin Tudun Wada a wannan gari na Kaduna, bayan ƙare sallar Juma'a. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki, hidimtawa addini da malam ya Zuri'arsa ya kuma alkinta bayansa. Muna roƙon Allah sauran malamanmu da sauran musulmi da suka rasu gaba ɗaya, iyayenmu, muna roƙon ka ya Allah ka yi musu rahama, ka gafarta musu, ka sanya aljanna firdausi ta zama makomarsu baki ɗaya. Mu da muke cikin ƙaidul hayati, idan rayuwar mu ta zo ƙarshe, kwanakin mu sun ƙare, muna roƙon ka ya Allah ka ba mu sa'a tafiya, ka kuma kyautata ƙarshen mu, sannan ka inganta bayan mu. A ‘yan uwa musulmi, abin da nake so ɗan yi magana a kai yau, bana alhamdulillah an samu ni'imar ruwan sama. Allah subhanahu wa ta'ala ya bayar da albarka da arziki na ruwan sama. A wasu wuraren ma ruwan har ya yi yawa. Da yawa waɗanda suka yi noma a waɗansu jihohi, abin da suka shuka sun yi asararsa. Saboda ruwa ya shanye amfanin gonar, ya halakar da shukar da suka yi. Wasu garuruwan an samu ambaliya, ba ma Najeriya kawai ba, har da wasu ƙasashe a duniya, wanda wannan ambaliya da aka yi na ruwa ya sa an samu rashin asarar rayuka masu ɗimbin yawa da muhallai da dukiyoyi masu yawa. Wato ‘yan uwa musulmi, dole ne mu koma ga Allah subhanahu wa ta'ala matuƙar muna so mu samu sauƙi da rangwame a wajen mahaliccin subhanahu wa ta'ala. Domin idan ka lura da rayuwar mu a yau, mun rabkana. Wannan ruwa da Allah yake mana na ni'ima, idan Allah ya so zai iya mai da shi ni'ima. Maimakon ya zama ni'ima sai ya zama azaba. Shi yasa lallai mu mai da hankali mu tuba daga zunubanmu, mu gyara laifukanmu, ko Allah ya tausaya mana. Ruwan nan da Allah yake saukarwa daga sama shi ne kuma yake zaunar da shi a cikin ƙasa. Mu tona bohol, mu tona rijiyoyi, mu kuma sha mu yi amfani da shi. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya faɗa mana a cikin Alƙur'ani mai girma a cikin suratul Mu'minun. Ya tabbatar mana da cewa shi ne ya saukar da ruwa daga sama gwargwadon buƙata. Wa anzalna minas sama'i ma'an biqadarin fa askannahu fil ard wa inna ala dhahabin bihi laqadirun. Kuma mu ne muka saukar da ruwa, inji Allah, daga sama biqadarin, da gwargwadon buƙata. Kenan idan da Allah ya so, ruwan sai ya zama azaba ya halakar da mutane. Amma cikin ni'imar Allah da kyautarsa da rahamarsa, sai ya zama da cewa in ka duba inda ruwan ya halaka shuka da gonaki, to kuma inda aka samu amfanin ya fi yawa. Shi yasa wannan yana nuna mana cewa Ubangiji Maɗaukakin Sarki yana kau da kai daga mafi yawan abubuwa da ake gabatarwa na saba masa. Yana kau da kai daga mafi yawan abubuwan da ake yi na fito na fito da dokokinsa da karya umarninsa. Da zai kama mu da laifinmu, wata dabba ma da ke da gwainiya a bayan ƙasa ba ɗan adam ba, wallahi Allah ba zai bata ba sai ya halaka ta. Da zai kama mu da zunubanmu da ayyukanmu. Ɓarnannaki sun yi yawa, ba birni ba, ba ƙauye ba. Ga zubar da jinin bayan Allah. Fasadi dai sai iya wanda ka gani ko wanda ka ji kawai. Waɗannan ɓarnannaki na tono fushin Allah su kaɗai sun isa su jawo wa ƙasa masifu wanda ba a san iyakarsu ba, kuma Allah ne ya yaye su ya janye sai ran da muka sami kyakkyawar tuba muka koma ga Allah subhanahu wa ta'ala, sai kaga Allah ya tausaya mana da rahamarsa da jin kansa, ya kawo mana afuwa da rangwame. Shi yasa ya koyi ɗan uwa mu koma wa Allah, mu gyara zunubanmu. Da wannan bana dai ana ban kwana da ita kuma sai mai tsawon rai. Domin ga dukkan alamu yanayi na kaka, rabuwa da ruwan sama da shiga yanayi na sanyi da alamar girbe amfanin gona da aka samu, to yanayi yana nuna haka. Kuma mun sani cewa lallai damuna a yanzu ba mai ɗaukar iri ya tafi gona ya shuka saboda ya ga an yi ruwa. Yanzu sai ka tunanin girbe abin da aka noma. Domin da Juma'a aka su albarka. Wannan yana nuna mana, ƴan uwa, mu ji tsoron Allah, mu bi Allah dan Allah ta'ala ya sanya mana albarka a cikin abin da ya ba mu na ruwan sama da amfanin gonar da muka samu. Kun ga Allah yana iya yin ruwa ba tare da ya riƙe shi ba domin kowa ya ji a jikinsa. Hadisi ya tabbata a cikin Sahih Bukhari da Muslim daga Anas dan Malik, Allah ya kara masa yadda. Anas bin Malik ya ce wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallama a ranar Juma'a irin wannan yana kan mimbarinsa mai albarka yana huɗuba. Sai ga wani mutum ya shigo masallaci. Yana shigowa, Annabi na huɗuba, ya taka wa Annabi birki. Ya ce, "Ya Rasulullahi, halakatil amwal wal qata'atu subul, fad'u Allah yughithana." Ya ce, "Ya ma'aikin Allah, dukiyoyi sun halaka, dabbobi da raƙuma da tumakai da awakai sun mutu sun halaka. Hanyoyin kasuwanci, ayari masu zuwa su kai su komo, hanya duka ta yanke, ta kuce, babu ruwa, ana cikin rashin ruwa." Sai ya ce, "Ya ma'aikin Allah, ka roƙa mana Allah ya mana ruwan sama." Ana kwamfa rana, Annabi yana kan mimbarinsa, sai ya ji buƙatar wannan mutum ya tsaya cikin saurare shi. Sai Annabi rahama ya daga hannun shi sama ya ce, "Allahumma aghithna, Allahumma aghithna, Allahumma aghithna." Abinda Annabi ya roƙa kenan. Ka san addu'ar Annabi tamkayyar tamkayyar ce, in yayi an karɓa. Anas ibn Malik ya ce ana kwamfa rana, ba alamar hadari, amma ma'aiki yana gama wannan addu'a sai ga wani girgiji yadda ka san kamar faranti ko garkuwa, haka girgijen nan ya fito ta bayan wani dutse ana kiran shi Jabal Sila a garin Madina, ƙaton dutse. Girgijen nan yana zuwa sai ya tsaya a tsakiyar sama. Daga nan sai ya riƙa bace, yana bace ba, yana bace ba, wannan girgije yana bace ba. Aka saki cida kafin ruwan ya fara sauka, saboda mu'jiza ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ga ruwa na daga a gefen manzon Allah, ruwa yana daga. Anas ibn Malik ya ce kafin Annabi ya gama huɗuba a tada sallar Juma'a a sallar ne, Ubangiji ya saukar da ruwa. Aka yi ta ruwa, aka yi ta ruwa. A cikin wannan ruwa sahabbai suka fita suka tafi gida. Tunda aka fara sheƙa ruwa, ruwa ake, suka shiga gida, aka yi la'asar ruwa, aka yi magariba ruwa. Daga wannan Juma'a ba a tsaye da ruwa ba har Juma'a ta zagaye kwana 7. Ana sheƙa ruwa. A cikin ruwa sahabbai suka shigo masallaci za su sallar Juma'a. Wannan mutumin da ya roƙi Annabi a yi addu'a Allah ya kawo ruwan sama, sai ya sake miƙewa ya shigo masallaci ya miƙe. Ya ce, "Ya Rasulullahi, halakatil amwal wal qata'atu subul, fad'u Allah yumsikuha anna." Ce, "Ya ma'aikin Allah, dabbobi sun, dukiyoyi sun halaka. Ruwan nan ya hana su ƙone, hanyoyi gaba ɗaya sun yanke. Ka roƙi Allah ya riƙa ruwan nan." Nabi rahama sallallahu alaihi wasallama ya ɗaga hannu ya ce, "Allahumma hawalaina wala alaina, Allahumma hawalaina wala alaina, Allahumma ala al-akami was-siraj wa manabit wa butun al-awdiyati wa manabit ash-shajar." Annabi yana ɗaga hannu ya ce, "Ya Allah, ruwan nan da ake hawalaina a yi shi a gefen la alaina, ba a kan cikin gari ba, a juyar da wannan gefen can. Allahumma alal akami, Allah, wannan ruwa a yi shi a kan tuddai, duk inda tudu yake a kai ruwan nan can. Wasira, da tsibirai, wa butunil awdiyati, da cikin duwatsu, ko ma'ana kwararrukan duwatsu, wa manabitin shajar, da dokar daji inda manyan matsalan itace suke. Ya Allah, a kai ruwan can." Allah sai ce annabin rahama na rufe baki, sai suka ga wannan kamar ana jan shi kawai yana tafiya, duk inda ruwan ya tafi ya ɗauki. Suna kallon wannan fita daga Madina, sai ya koma bayan gari. Aka rinka yin shi cikin itatuwa inda Annabi ya roƙi Allah. Ba a jima ba Allah zai ce ruwan kuma sai Allah ya ɗauke shi. Kaga wannan rahama ce ta Allah. Shi yasa a cikin Alƙur'ani mai girma Allah madaukakin sarki ya ce, Allahu alladhi anzala arsala riyaha fatuthiru sahaban fayabsutuhu fi samai kayfa yasha wa yaj'aluhu kisfan fatara alwadqa yakhruju min khilalihi fa idza asaba bihi man yasha'u min ibadihi idza hum yastabshirun.
Kala daban-daban da Allah ke aiko ta. Fa tusiru sahaba, sai ta motsa giragizai, ta motsa girgije da Allah. In ta motsa girgizan nan, ta motsa girgizan nan, shi ma motsa girgije iya inda Allah ya kaifa ya sha. Wa yabsutuhu fi sama, wannan girgizan da iskar ta motsa sai ya shimfiɗa shi a cikin sararin samaniya. Wa yaj'aluhu kisafa, sai Allah ya sanya shi babbake guda, daga ya haɗa yayi baki, ya zama babbake guda a sama. Fatara ruwa ya yakhruju min khilali, sai ka ga ruwa na buƙata cikin wannan kabakin girgiji, ruwa na ta sauka. Fa idza asaba bihi man yasha'u min ibadihi, idan har Allah ya saukar da ruwan nan ga wanda ya so daga cikin bayin shi, idza hum yastabshirun. Allah ya ce sai ka ga su suna ta farin ciki, su ne wa juna albishi, ai ga ruwan sama ya sauka. Shi yasa ƴan uwa, tsakaninmu da Allah, yanzu wannan damuwar da ta kama gashi muna ban kwana da ita. Mutum nawa ne da aka fara sheka ruwan sama daga haɗuwar hadari, in ya ga iska na kaɗawa, kwanan gidan shi na ƙara, wani cikin dare zai tashi da ana tsawa mai ƙarfi. Mutum nawa ne a tsakanin al'ummar musulmi daga damunar nan da ta kama, in iska ta taso yake yin addu'ar da annabi yake yi idan iska tana kaɗawa? Mutum nawa ne a cikin mu daga kamawar damunan nan idan ruwa yana zuba, annabi addu'a yake har ɗauke ruwan? Saboda Allah mun rabta. Shi yasa wani sa'i ana ruwan, maimakon ya zama mana rahama, sai ya zama mana azaba. Sai a yi ruwa, maimakon ya amfani mutane, sai ya je ya tafi da gonakinsu, ya tafi da kayayyakinsu, saboda al'umma ta rabka, an rabka. So da kana yi tunani, yan uwa, ga damunar ta ɗauki. Amma mutum nawa ne a cikin ya kula da addu'a in ana ruwa? Mutum nawa ne ya kula da addu'a a cikin idan ya ga tasowar iska? Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, hadisi ne a cikin Sahih Bukhari, take cewa ma ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam dhahikan hatta ara minhu al-ahwa, inma kana yabtasim, wa kana idza ra'a gayman aw rihan urifa fi wajhihi, wan nasu idza ra'aw al-ghayma farihu raja'a an yakuna fihi al-matar, wa araka idza ra'aytahu urifa fi wajhika al-karahiyya. فقال يا عائشة ما يؤمنني أن يكون فيه عذاب، أذب قوم بالريح وقد رأى قوما العذاب وقالوا هذا عارض ممطرنا. Nana Aisha ta ce ban taɓa ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana kyalkyata dariya ba. Annabi ya buɗe baki yana kyalkyata dariya, ta ce har in hango cikin baki shi, ta ce ban taɓa. Annabi ya kasance yakan yi murmushi mai tsawo, ita ce tukon kaga mutum yana dariya har kula shi tana faɗuwa, ko a yana tunzurawa yana girgiza kai, kana jin sautin shi daga waje. Dattijo ko musulmin kirki wallahi ba zai yi wannan. Dariya gagar ta ce ban ta taɓa ganin annabi yana kyalkyata dariya ba har ta hangi cikin bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta ce wa kana idza ra'a gaiman aw rihan urifa fi wajhihi. Idan annabi ya ga hadari ya faɗo ko iska ta taso, to akan ga damuwa har sai an gane a fuskar annabi sallallahu alaihi wasallam. Fuskar shi kan canza a har a gane a fuskar shi lalle yana cikin damuwa. Qalat ya rasulullah, sai ta tambayi ma'aikata ce ya ma'aikin Allah, annasu idza ra'aw al-ghayba farihu raja'a an yakuna fihi al-matar. Tace mutane in sun ga hadari sukan yi farin ciki saboda fatar wannan hadari ruwa zai kasance cikin sa. Wa araka idza ra'aytahu urifa fi wajhika al-karahiyya. Kai kuma idan ka ga hadari sai a ga damuwa da bacin rai a cikin fuskar, hankalinka ya tashi. Fa qala ya Aisha ma yu'minuni an yakuna fihi azab. Yace ya Aisha, wallahi banda amintuwa a ce hadarin nan ba azabar Allah ba ne a cikin sa. Banda aminci a ce hadarin nan da aka hada ba hadarin bala'i ba ne, ba hadarin azaba bace za a narke. Ta ce banda annabi yake faɗin wannan, banda amintuwa akan haka. Shi yasa fuskar annabi kan canza in ya ga hadari. Allahu akbar. Annabi ya ce hakika an azabtar da wasu mutane da iska, kuma an yi wa mutane azaba da hadari, sun ga alamar hadari suka ce wannan hadari zai yi ruwa, a shi halakar da su za a yi. Su ne mutanen annabi Hud da Adawa, kamar yadda Allah ya faɗa cikin suratul Ahqaf: واذكر أخا عاد إذ أنذر قومه بالأحقاف وقد خلت النذر من بين يديه ومن خلفه ألا تعبدوا إلا الله Aji'tana lita'fikana an alihatina fa'atina bima ta'iduna in kunta min as-sadiqin. Qala innamal ilmu inda Allahi wa uballighukum ma ursiltu bihi walakinni arakum qauman tajhalun. Falamma ra'awhu 'aridan mustaqbila awdiyatihim qalu hadha 'aridun mumtiruna bal huwa ma ista'jaltum bihi rihun fiha 'adhabun alim tudammiru kulla shay'in bi amri rabbiha fa asbahu la yura illa masakinihim kadhalika najzi al-qawma al-mujrimin. Ubangiji ya ce ka ambaci wadhkur akha adin, ka ambata wa al'ummar ka dan uwan adawa. Malaman tafsiri suka ce akhahu bin nasabi la akhahu fid din. Dan uwansu ne na jini, na nasaba, na dangantaka, amma ba a addini ba. Domin Allah ya aiko shi ne domin ya yi faɗa da shirka da Allah da su. Kaga da Allah ce dan uwan adawa, a dan uwansu ne, dangin su ne. Dan uwansu ne, sun san shi, sun san kakanni, sun san asalinsa, kabilarsa ce, danginsu ne, dan uwansu ne na dangantaka, amma ba dan uwansu na addini ba. Idh anzara qawmahu bil ahqaf, a yayin da yayi wa mutanen sa wa'azi, ya tsoratar da su a Ahqaf. A nan har yanzu yana nan, yana tsakanin Tabuka da Hijaz. A nan adawa suka rayu. Malamai suka ce abin da an kai da alhaqa, ma'ana tuddai na rairayi, tuddai tudu tudu irin na rairayi, shi ake kira ahqaf, kuma mai tsawon gaske. A nan adawa suka rayu. Ya yi musu gargaɗi a wannan guri a haka, amma ba a yi musu amfani ba. Ya gargaɗe su, ya tsoratar da su azabar Allah. Kamar yadda sauran annabawa suka yi. Kafin azaba mai girma ta zo musu, ba su zo a su ba. Qalu a ji'tana li ta'fikana an alihatina, suka ce kai ku wai yanzu ka zo ne ka raba mu da allolinmu, ka karkatar da mu daga allolinmu da ka samu iyaye da kakanni muna bautawa. To ka ce Allah ne ya aiko ka, kai da Allah naka ku je ku zo da azabar in kun kasance masu gaskiya. Abin da kake mana alƙawari, ka je ka kawo shi in kun kasance masu gaskiya. Qala innamal ilmu indallah. Ya ji maganar jahilai. Ya ce ai sanin yaushe azaba za ta faɗo muku kawai yana wurin Allah ne. Wa uballighukum ma ursiltu. Ni ina isar muku da abin da aka aiko ni da shi. Ya ce amma walakin ni arakum qauman tajhalun. Ni ina ganin ku mutane ne jahilai. Irin wannan maganganu da kuke maganganu ne na jahilci. Falamma ra'ahu 'aridan mustaqbila awdiyatihi. Allah ce a yayin da suka gan shi hadari ga yana baki kirin ya fuskanto gidajensu, za a yi musu ruwa, qalu hadha aridun mumtiruna, suka ce ka ai wannan shimfiɗaɗɗen hadari wanda ya fito a sama hadari ne mai mana ruwan sama. Qala bal huwa masta'jaltum bi. Allah ce a'a, ba hadarin ruwa ba ne, abin da kuka yi gaugawa ne ya zo. Masta'jaltum bi rihun fiha azabun alim, iska ce wanda cikin ta akwai azaba mai radadi, tudammiru kulla shay'in bi amri rabbiha. Kuma wannan iskar ta azaba mai radadi, wallahi ko rodi ko dutse, iskar sunanta addabur. Haka annabi ya faɗa a hadisin Imam Bukhari. Iskar nan duk abin da ta fita kai sai ta nike shi kamar garin Allah. Ba wai ta kakkarya shi ba, in ta iskar ta fita kan shi, iska ce ta bala'i, sai ta nike su duk ƙarfin abu in ta fita kansa, to da miru rushe shi take ta ragargaje shi, in ji Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Ma tazaru min shay'in atat alayhi illa ja'alatu karraji. Iska ce ta bala'i. Allah ta'ala ya sako musu, ya ce musu ba hadarin ruwa ba ne, masa ajaltu fi abin da kuke cewa kuna gaugawa a kawo muku ne na azaba. Rihun fiha azabun alim tudammiru kulla shay'in bi amri rabbiha fa asbahu la yura illa masakinihim. Sai gashi sun wayi gari sai kufafunsu wallahi sun zama tarihi, sai dai a karanta labarin su. Allah ya ce haka muke sakanta wa mutane mujrimai. Allah ka tsare mana imani. Shi yasa ya ku ƴan uwa, damunar bana madiba inda ruwa, in Allah ya ga dama, na rantse da Allah, dama da zai bari da tekuna ruwa ce zagaye da mu, ba ne kuɓuta, ruwan zai halake mu gaba ɗaya da mu da dabbobin mu. Wannan abin Allah yana yi ne ko zai zama mana aya, amma an rabta sai wanda Allah ya ba da rahama da jin kai, kamar yadda Allah ya faɗa: wala qad zara'na li jahannama kathiran min al-jinni wal insi lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha ulaika kal an'ami bal hum adall ulaika humul ghafilun. Allah ya ce mafi yawan mutane da aljanu mun halitta su ne su zo duniya da wutar jahannama.
Yasa a hadisin Annabi yake cewa a cikin mutum 1000 a kotun Allah, to mutum 999 ya wuta ne, ɗaya ne za shi aljanna. Wala qad zara'ana li jahannama kathiran min al-jinni wal ins. Wannan nasu Qur'ani. Mafi yawan mutane da aljanu, Allah ce mun halicce su ne da wutar jahannama kawai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A cikin 1000 ɗaya ne ɗan aljanna. A cikin 1000 wallahi ɗaya ne ɗan aljanna. To ƴan uwa ne yi tunani kan kai mamakin halaka. Zuciya ta bushe, ta rafkana, ta ƙeƙashe, kar ka yi mamaki. Allah ce lahum qulubu, suna da zukata ba sa fahimtar gaskiya. Suna da idanuwa, walahum ayunun la yubsiruna biha. Ba sa ganin gaskiya da idanuwa, walahum azanu, suna da kunnuwa, ba sa jin gaskiya da kunnuwa. Allah ce waɗannan yadda ka san awaki, yadda ka san dabbobi, tumaki da awaki da jakuna. Allah ce ulaika kal an'ami, waɗannan mutanen kamar dabbobin gida ne irin na ni'ima. Wallahi Allah ya ce wallahi ga tunkiya da mutum. Wanda Allah ya ce tunkiya ta fi shi ya gama asara. Ulaika kal an'ami, Allah ce waɗannan tamkan dabbobi su wal adal, gara ma dabbobi ne su, sun fi dabbobi ba ce. Allah ya ce ulaika humul gafilun, waɗannan su ne rafkanannu. Allah ka raba mu da rafkana. Ba abin da muka riƙe sai wayar hannu, wanda ka samu yana zaune yana da talata. Ko me yake lafuwa wallahu a'lam. Mutum zai ta matsa matsa a waya, ya shiga nan ya fita nan, abubuwa ne ga sunan na rafkana an yi mana. Mutum ya rafkana yanzu in Annabi zai ga hadari hankalin shi ya tashi, fuska ce ta canza. Da an fara in iska ya gani yana addu'a, da iska ta kwanta aka fara ruwa yana addu'a sai ruwan ya ɗauke. Lokacin shi ma maciya amana irin nan. Lokacin shi ake saka zuciyar al'umma. Kai ko iyayenmu da kakanninmu tarihi masu tsawon rai da suke faɗa. Ba a kai yanzu karatu ba, amma tsoron Allah da bin ilimi da kiyaye dokokin Allah da tausayi an ƙara yanzu. Ba wa'azuzzuka irin wannan. Allah bai hora wa'azuzzuka kusa da mutane da karatu irin wannan yanzu ba. Yau duk inda ka motsa malamai, duk gidan da ka shiga da malami. An sa shi makaranta da ya sauka Qur'ani zai iya ɗauka ya biya, amma yaya ka ga rayuwar mu a yau? Da fa masu wa'azi sai na turmi, unguwa guda, gari guda, gida alaran ma ɗaya. Shi ake zuwa gurin shi a can gudan gurin malam alaran ma. Yana ta ƙoƙari yana ma yara karatu, amma yanzu duk inda ka shiga mahaddata ba sun iya kasuwa. Ga ilimin ya samu, ya matso kusa da mutane, bushewar zuciya da rafkana ƙaruwa take. Kar ka ɗauka in kaga mutane suna abu ba su sani ba. Da yawan mutane suna sane suke saba wa Allah. Ruwan nan in an fara rafkana ce kawai. Mutum ya san addu'ar da ake amma har a fara sheƙa ruwan. Wani ma ya ji alamar katangar shi za ta rushe ko a iya zubo. Wallahi bai iya faɗaka wai ya kama addu'ar da Annabi yake yi. Ko Allah ya sa ruwan ya zama mai amfani wajen zuba, ba zai yi barna ba, ba zai yi ta'adi ba. Kowa ya watsar da addu'ar da ake. To ga damuna ta yi ban kwana da kusa kuma mai tsawon rai. Damuna za ta dawo muna da rai kuma shaidawa Allah kawai ya sani. Domin kamar yadda na faɗa yanzu ba ka ɗaukar taki ka tafi gona ya ɗibi ka tafi gona sai dai in noman rani za ka yi. Amma duk wanda ya je shuka ya sai dai in ruwa zai. Shi da kanshi yana da imani damunan nan ta zo ƙarshe. Amfani ne yanzu ake ƙoƙari a kwashe shi a zo da shi. To ɗan uwa, mu koma wa Allah, mu ji tsoron Allah, mu kiyaye dokokin Allah, ko Allah ya tausaya mana. Yanzu ka ɗauka bushewar zuciya ba noma aka yi ba. To na rantse muku da Allah manoma da yawa ba sa zakka. Wani yau in ya kwashe amfanin nan, wai ya bincika wani haƙƙi ne na Allah a cikin noman nan da ya yi ya kai nisabi, kuma me aka ce ya cire, ya cire haƙƙin nan dan ya zauna lafiya ya bayar, sai dai tunanin ya kai shi kasuwa gaba ɗaya ya kaɗar da shi. To mai imani ne in ya sayar zai zo ya lissafi ya ce to bari ya raba kuɗin, bari in cire zakkan nan. Wallahi ina rantse na sha faɗi kuma ba shakka akan wannan hikimar zakka da Allah ya shar'anta mana, da manomanmu da masu halinmu da masu arzikin dabbobinmu, nau'ikan zakka da idan an ɗebi wannan dukiyar nau'in ta kala shida ana sarrafa ta a fitar yadda Allah ya ce, na rantse muku da Allah sai mun yaƙi talauci a ƙasashen musulmi. Sai ka waiwaya haka kana neman musulmin da bai da abin da zai ci rasa. Ba a zakka, wayo ake kawai ɗan da barbaro.
Amma duk wanda ya ƙi yin zakka ya sani bashi ne akan sharar alƙiyama. Zakkar nan fa ita ce rukuni na uku a cikin rukunin addinin musulunci. Bayan kalmar shahada sai sallah, rukuni na uku sai zakka. Saboda muhimmancin zakka, Allah ya gwama ta da sallah a cikin Alƙur'ani waje-waje 84. Allah yana ku yi sallah ku ba da zakka, ku yi sallah ku ba da zakka. Ko masallaci kake kwana, ka sani in dai kana da dukiyar da za ka yi zakka ka ƙi, sallar ka ba za ta yi ma amfani a ranar alƙiyama. Wannan wawun wawun aqabci wa aqimus salata wa atu zakata. Ka yi ƙoƙari kan ta zama maka bashi da nauyi, ka lissafa zakkar da baka yi ba, ka cire haƙoƙin Allah. Kuma ita zakka ba haraji ba ce, haɓakar dukiya ce, haƙƙi ne na dukiya Allah ya ce ka ce. Domin malaman lugha suka ce abin da ake nufi da zakka a yare na Larabci, suka ce hiya qubu wa sharaf wa nama wa ziyadatu wal baraka. Ibn Qutayba ya ce summiyat bidhalika li annaha tusammiru al-mala wa tunammi. Abin da yasa aka ce zakka, kaga za ta tsarkake zuciyarka. Wallahi za ta samu tsarki, za ta ƙara ma dukiyarka daraja, za ta haɓakar da dukiyarka, za ta ƙara wa dukiyarka yawa, kai za ta sa maka albarka a dukiyarka. Duk wanda yake zakka sai ya ga albarka ta inda bai taɓa tsammani. Ai ma'anar zakka kenan a harshen Larabci. Amma malaman shari'a suka ce abin da ake nufi da zakka, suka ce hiyal qadarul wajibi ikhrajuhu li mustahiqihi fil mali alladhi balagha nisaban mu'ayyana bi shurutin makhsusa. Suka ce ai wani gwargwado ne wanda ya zama wajibi a cire don a baiwa waɗanda suka cancanci ta wannan zakka da Allah ya ambata. Kuma ba kowanne kuɗi ba, a'a, a cikin dukiyar da ta kai nisabi, sai ta kai nisabi, amma kuma da wasu sharuɗa wanda musulunci ya sa ke ba. To yanzu mu tambayi kawunan mu ga yadda mutane suke wasa da addini, musamman gurin taɓa dukiya. Mutum Allah ya ba shi wadata bai lissafi ya cire zakka, kuma in ya cire ya raba ta yadda Allah ya ce. To yanzu gashi amfanin gona za a fitar da amfani, za a girbi a kai na 'yan kasuwa da masu ci da kowa. To mu sani haƙƙi ne wallahi mu cire zakka in ta kai misali mu baya. Don Allah ɗan uwa, in ba da mutunci na ɗan adam ba, sanda za ka je shuka irin buhu ɗaya za ka ɗauka in babban manomi irin buhu biyu, amma ran da ka tashi girbi sai ka je da mota ai ta loda abincin nan ana kawo shi. Yanzu da za mu tare gaba ɗayan mu sama da ƙasa da mutanenmu da aljanunmu da mala'iku kan mu haɗu, mu haɗa fasaha da basira, mun isa mu halicci ƙwayar gero, ƙwayar gero, gero kalima hatsi, gero kalli ƙanƙantarsa, don shi ne hatsi ƙarami sosai a wajen hajjami, wajen zubin girma, gero shi ne ƙarami. Wallahi duk in mun haɗu ba, wallahi ba isa mu halicci gero ba, ƙwaya ɗaya ba mu sama halitta ba. Allah da ya halitta mana geron nan kawai ka shuka ya ma zangar ka karye ka tashi ka ɗure a buhu, ya ce to ga haƙƙin abin da ke ciki, amma saboda butulcin ɗan adam da raina Allah sai ya ƙi, yana ga kamar haraji Allah ya kakara maka. To in haraji ya ka isa ka biya Allah abin da ya maka na nima, ba maganar haraji. Ka ji tsoron Allah dan ka gama lafiya a matsayinka na musulmi, ka san wannan zakkar rukuni ce daga cikin rukunin addinin musulunci. Shi yasa Allah maɗaukaki ya ce wa huwa allazi ansha'a jannatin ma'arushatin wa ghayra ma'arushatin wan nakhla waz zar'a mukhtalifan ukuluhu waz zaytuna war rumana mutashabihan wa ghayra mutashabih. Kulu min samarihi idza asmara wa atu haqqahu yawma hasadihi wa la tusrifu innahu la yuhibbul musrifin. Allah shine wanda ya kage halittar gonaki masu roƙa. Malam, kaga dabinai, kaga inabi, kaga bishiyoyi ga sunan na amfanin gona, mangoro, kuɗi. Yanzu ma an ci gaba, gidan gona mutum zai je ya gona na cin mangoro a shuka ta ma'arusha ga inuwa wa gaira ma'arusha, kamar masara, kamar abin ba za ta inuwa ba ita, sai dai a gama a girbi. Duk Allah ne ya halicci su. Akwai wanda ya isa wannan halittar ba Allah ba? Ma'arushatin wa gaira ma'arushatin wa nakhla wa zar'a. Allah ne ya halicci itacen dabino. Dabinan ma kala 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 gashi nan. Akwai dabinan ajuwa, dabinan Annabi Muhammad, wanda manzon Allah ya ce in kana cin ƙwaya bakwai ka sa a baki ka tsotse, ba tauna shi za ka yi ba, yana da laushi, ka ga gan shi kumul kumul haka, Ya je Madina ko nan ma 'yan kasuwa na kawo shi. In dai kana cin ƙwaya bakwai kullum, Annabi ya ce duk siyarar da aka yi kawa. Dabino ne na ajuwa, dabinon Annabi Muhammad. Akwai dabino kala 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 kala, kuma kowanne da irin shi, kowanne da nau'in zaƙinsa, kowanne da yadda Allah ya halicci zubin shi. Kuma ƙasar ɗaya, bishiyar ɗaya, ruwan ɗaya, kuma kai ka shuka, amma wancan itacen ba zai fitar da ɗaɗin wannan ba. Ka shuka shinkafa ka zo ka ga masara ta tsoro a don Allah ɗan uwa, wanda ya yi wannan ya ce ga dokoki ya shimfiɗa mana mu saka ba mu taki, kuma wai mu ce muna so mu zauna lafiya, mu ga masifa, mu ce ta ina masifa ta zo, mu muka jawo ta. In banda Allah mai haƙuri ne ya maka wannan ni'imar, ka dinga haɓarar da dokokin shi, ka ture ne dokokin da ya turo annabawa, ka yi aiki da su kuma ya baka. Wannan kalawar zara, itacen dabino da shuke-shuke, da damuna ta kama gashi nan shuka iri daban-daban. Ubangiji ya ce ga su nan wanda saɓani masu kama da juna a wajen kala, amma masu bambanci a wajen ɗanɗano, ta shafi haɗa gaiwa ta shafi. Sai Allah ya ce kulu min samarihi idza asmara. Allah ya ce ku ci daga 'ya'yan itacen idan har ya zuba 'ya'yan itacen sun nuna, kuɗi ba ku ci. Wa atu haqqahu yawma hasadi, ku fitar da zakka ranar girbi. Ran da ka cire, to ko da baka fitar ba, aiki ya hana ka kawo gida, kar ka bari shi nan yi zuciyarka. Maza maza ka lissafa. Kadima mutanen da tun a gona ake cire dami, za a irga dami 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 kaza da dami shida, in babban dami ne a ci a ware ɗaya. Ba ma zai zo gida ba, masu karɓar zakar a gona suke zuwa su karɓi zakar su. Wa atu haqqahu yawma hasadi wa la tusrifu. Allah ta kar ku ƙetare iyaka, kar ku wuce iyakar Allah. Innahu la yuhibbul musrifin. Lalle Allah baya son masu ƙetare iyaka. Dan uwa, dan Allah ka nemi yadda Allah ke shirya masara, goyon masara, ka bare bawon nan ka kai ga 'ya'yan, ka ga wani irin shiri mana, wani kan wani, wani kan wani, wani kan wani, an dan barar da su. In ka ɗauki zangarniya ta dawa ko zangarniyar gero, ka ɓalle ka ɗaga, ka ga inda Allah ke shiryawa kafin a tashi. In ba Allah ba, waye isa ya halicci wannan ƙwaya kuma ya wannan shi? Wa huwa alladhi anzala minas sama'i ma'an fa akhrajna bihi nabata kulli shay'in fa akhrajna minhu khadira nukhrij minhu habban mutarakiba wa min an-nakhli min tal'iha qinwanun daniyatun wa jannatin min nakhilin wa 'anabin wa zaytuna mushtabiha wa ghayra mutashabih. انظروا إلى ثمره إذا أثمر وينعه إن في ذلكم لآيات لقوم يؤمنون. Allah shine wanda ya saukar da ruwa daga sama. Wa huwa allazi anzala minas sama'i ma'an fa akhrajna bihi nabata kulli shay'in. Sannan muka fitar da tsirin dukkan komai da shi wannan ruwa. Da ruwa ya fita, kadima ciyawa, duk wani tsiro na ƙasa, da ruwa ya fita sai Allah ya fitar da wannan tsiro. Allah ya ce nukhrij minhu khadira, muna fitar da kore shar daga shi wannan ruwa. An gani? Kai, Allah mai hikima ne. In ba Allah ba, wa zai yi wannan? Ana saukar da damuna sai ka saka ɗaukaniya ko ina, sai ka ga kore shar, nukhrij minhu khadira. Allah ya samu dace. Wallahi ɗan uwa, mu koma wa Allah, mu ji tsoron Allah, mu fitar da zakar dukiyar da Allah ya ba mu, ko ma samu gamawa lafiya. Domin in mutum kaga yana hana zakar dukiyarsa, to ba shi ne ba. Wallahi sai ya biya a ranar alkiyama. Ran da ya zo mutuwa sai ya ce, ya Ubangiji, a dawo da ni duniya domin wannan zakka da ban yi ba in samu in fitar, in zama cikin masu yin sadaka. Allah ya ce ina, ai an wuce lokaci kuma. In dai ajali ya zo, babu jinkiri malam. Ai dan baya an turo maka manzanni sun zo sun kuma gaya maka, kuma Allah ne ya azurta ka da wannan abu, ya kuma gaya ma ya turo annabawa ga yadda suka yi bayani. Mutum ya ƙeƙashe kucin shi ta bushe, ya ƙi aiki da waɗannan dokoki na Allah, ya tattara. Kuma in ma baka sadakar ba ne, shekara mai zuwa ana nan, in ma ka yi storing abincin ka ɓoye, ruwan na sauka na Allah, ƙoƙari kake ka sake komawa gona ka sake yin noma, domin buƙatar ka kullum in baka yi noman nan ba, ka san za ka tagayyara. Il manomi ne kai, sana'ar ka noma. Il mutumin ƙauye ne wanda shi sai ya noma ya kawo ya samu ya ci. Kaga rashin fitar da zakka yana jawo bala'o'i da musibobi masu yawa. Yanzu noman ga 'yan ta'adda ma sun hana noman wasu gurare da yawa, ba a samu noma ƙasashe. Wani gurin an gama noman sun hana, yanzu amfanin ya zo, duk wanda ya zo gona kashe su suke, sun hana aje a girba amfani.
Wallahi mu koma wa Allah, mu kama Allah, mu ga inda Allah zai yi da waɗannan ƴan ta'adda. Wallahi ba ne mu cikin su. Mu kanmu ɓarnar da muke a ciki, malam, ba ƙarama ba ce. Ba ma son junanmu. Hasada ta yi yawa, bakin ciki ya yi yawa, mugunta ta yi yawa, rashin bin dokokin Allah ya yi yawa. Muna sallah wuri guda, mu ce a daidaita sahu, amma mu nemi junan mu mugunta da kintu. In dan uwanka ya samu wani abu, kai a ranka ka san ji kake kamar ka mutu. Duk wanda ke da hasada, yake da bakin ciki, wallahi ya sani halin da muke ciki kenan ai. Sai kaɗan wanda Allah ya wanke zukatansu. In a ofis ne Allah ya ɗaga wani, kamar ka cije shi. Allah ya tsamo shi cikin ku ya kai shi dan ya jaraba shi, kuma dan ya jaraba ku. Maimakon ku fawwada, a daga Allah ne, ba kowa zai kai ba, ka yadda Allah ke bayarwa, ka yi godiya ga Allah, ka taya shi murna. Sai bakin ciki da hasada ta shiga. Muna roƙon Allah ya tsare mana imani. Shi yasa malamai suka ce ita zakka kashi biyu ce. Akwai zakatu amwali, akwai zakatu abdani. Akwai zakka ta kuɗi, ta dukiya, akwai kuma zakka ta jiki. Ita zakka ta gangan jiki ita ce zakatul fitr. Bayan mun kare azumtar watan Ramadana mai albarka, kwana 29 ko 30, ranar safiyar sallah kafin a je idi aka so a fitar da ita, ko kafin idi da kwana 1 ko kwana 2, wannan ita ce zakkar kono. Kowanne mutum ɗaya ana bayar da sa'i ɗaya. Ita ba maganar komai da yake ciki jariri a ce sai ya je Usman da aka mishi. Wannan yan azumi ya zo, malamai suna ta ba da bayani a kanta. Amma ita zakka ta dukiya, zakka ta amwali, ita ta kai nau'i shida. Akwai zakatul asma, akwai zakatul urudit tijara, akwai zakatul zuru'i was thimar, akwai zakatul bahimatul an'ami, akwai zakatul ma'adini, akwai zakatul rikaz. Waɗannan su ne nau'in zakka guda shida, kuma dukkanin sun shafi dukiya. Na farko, zakkar kuɗi. Allah ya baka kuɗi, to ka sani akwai zakka. Na biyu, zakatu urudit tijara, zakka na ma'ana kadara ta kasuwanci. Misali, kana siyan gidaje ka siyar, aikin ka ne kai siyan gidaje ka siyar, ko kuma kana ginawa ka siyar. To duk kadarar da ta kasuwa, in dai ta siyarwa ce, ko gurin sayar da mota gare ka, kadara ce, ko provision gare ka, ko shagon sayar da kaya, ko wasu injina, in dai kayan nan ka kasa shi na kasawa ne, kuma ka gama yana kasuwa, to in ka tashi shekara ɗaya sai ka sa lissafi shi. Ina fata an gane. Amma gidajen haya kuɗin ake cire ba zakka ba gidajen ba, don su ba na kasuwanci ba ne. Ma'ana an ba da haya ne, ana karɓar kuɗin, kuɗin da aka karɓa su za a yi zakka. Motocin haya ba a sa su cikin lissafi, kuɗin da suka kawo su ake lissafa. Amma motocin da ake sayar da su an kasa su, wanda ya zo ya biya ya saya. Ina fata mun gane. Ko gidaje da kake siye ka siya suna kasuwa, to wannan ba za a yi musu zakka. Sa ga mai fitar da zakka in ya zo urudin tijara hatta provision, to sai an lissafa nawa ne sannan a cire zakka. To Allah ya mana tawfiki. Ya ku ƴan uwa, ina kira ga waɗanda Allah ya azurta su da arzikin amfanin gona, su ji tsoron Allah, su cire amfanin da Allah ya ba su. Abin da zan tsaya a kan shi, lissafin zakkar gona shine ausiki 5. Ausiki 5. Hadisin Abu Sa'id al-Khudri wanda ke cikin Bukhari da Muslim. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce laysa fi ma duna khamsatu awsaqin min tamr wala qadri sadaqa. In dai kayi amfanin gona ka samu ausiki 5, to ka samu sa'i. Wusuki ɗaya shine sa'i 60. Sa'i ɗaya shine mutum na biyu. Buhun nan mai L, dan ba gwadawa ba, a hasashe buhun nan mai L, to ƙila zai iya san ɗaukar sa'i 60. In ka noma buhu 5, to za ka cire zakka. Abin da za ka cire cikin abin da ruwan sama ya shayar, ko kuma lambu ne, ruwa ne, uyun bubbuga yake yi, ko kuma a'a lambu ne, ina fata an gane, ba kai kai wahalar ban ruwa ba, shukawa kai ba kai ta gyara, za ka ba da ushiri 1 bisa 10. Kenan idan buhu 5 ɗin nan ka cire, za ka ba da rabin buhu, za ka kasa 10. Amma wa fi ma su iya bin nadihi nisful ushr, abin da aka shayar da ban ruwa, kilbinci kai ta matso ruwa kana bayarwa a rafi ko a wata rijiya, ko kuma a'a kai kai wahalar jiƙawa roman rani har amfanin ya samu, shi ma idan ka samu ausiki 5, to za ka ba da kashi 20 za ka kasa. Idan in ka samu buhu 5 sai ka kasa 20, sai ka ba da ɗaya.
Ina fata an gane. Za ka ba da nisful ushiri. Ina fata mu kusanci malamai domin mu musu tambaya akan maganar zakka ɗin nan, mu ji tsoron Allah, mu cire haƙoƙin Allah. Shine amfanin gonar zai mana amfani. Allah ya sa mana albarka kuma mu samu gamawa lafiya. Muna roƙonka ya Allah, kada ka jarraba mu da abin da ba za mu iya ɗauka. Malamin mu da muke ma addu'a a farkon wannan darasi a shakku kuma sale, muna fatan Allah ya lalata kabarin sa da ni'ima. Kokari da suka yi na yaɗa sunnar Manzon Allah da karantarwa ba ƙauye ba birni, Allah ka sada su da sakamakon wannan aiki. Iyayenmu da malamanmu, surukanmu da yayyenmu da ƙannanmu sun Allah ka ci kansu. In ta mu tabo, Allah ka ba mu sa'a tafiya. Allah ya kyauta ƙarshen mu da ƴan bayan mu. Wannan ƙasa ta mu, Allah ka yi mana za mu shugabanni na gari. Ka ba mu ikon gyara kurakuran mu da tuba daga zunuban mu. Ka ta mana albarka abin da ka ba mu na amfanin gona domin tsarkaka sunayenka. Allahumma rabbana innana zalamna anfusana zulman kathira wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma ij'al ijtima'ana hadha ijtima'an mubarakan marhuma waj'al tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma wa la taj'al fina wa la minna wa la ma'ana shaqiyan wa la mahruma wa la maqtula. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'ana a'da'a ad-din wansur ibadaka al-muwahhidin al-mujahidin al-mu'minin al-mukhlisin واجعل بلدنا نيجيريا آمنا مطمئنا رخاء سخاء وسائر بلاد المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على.